Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan uwa, da fatan kuna da alheri ya kai muku. Burkina Faso ta cire alaƙanta kai tsaye tare da ƙasar Faransa na diplomasiya. Wannan in mun diba sai mu ga ya zo ne bayan sati da 'yan kwanaki kawai da lokacin da wani député na Faransa wanda yake représentant Faransa a Union na European suka yi wani bayani na ƙarya. Mun gani jan kunnen da Burkina ta yi ma Union European, suka jayo ambassadeur su, suka ja mushi kunne a Wagadugu, kuma har suka hiddo bayani mai ƙarfi. Wannan Burkina Faso kenan. To ya ne Niger? Akwai alaƙan diplomasiya tsakanin Niger da Faransa. Ya ne su ma Mali? Tunda yanzu magana AES ake, kuma mun gani yawanci idan ana ɗaukan decision masu ƙarfi irin wannan, tare ne ake ɗauka. Ya ne halin mu Niger da Mali da alaƙan mu da Faransa? Zan mu yi bayani insha Allah da sauran labarunmu na AES. Kafin mu yi magana cire alaƙan Burkina Faso da ƙasar Faransa, sai mu yi maganan AES da shugaban ƙasar Burkina Faso ya karɓi takardun aikin ambassadeur, jakadodi na ƙasashe guda takwas a ranar jiya nan, ranar 26 ga wannan watan na Juni. A Captain Ibrahim Traore ya amshi takardun aikin ambasadori daga ƙasashen Angola, Somali, Tanzania, Malta, Saudi Arabia, Indonesia, Bangladesh da Israel. Ƙasashe guda takwas sun zo sun ajiye takardunsu, abin da ya nuna na cewa kenan ƙasashenmu na AES a diplomasiyance yi diyawa diyawan ƙasashe suna so su zo don a dawo da alaƙa ta mutunci, ta girmamawa. Kuma mun gani ziyarce-ziyarce da shugabannin ƙasashenmu suke ko kuma manyan tawagogi da suke zo mana, muke fatan kullum mu ci gaba da ganin wannan gyara. Sai mu dawo zancen cire alaƙan diplomasiya. Ku yi hattara da wannan maganan diplomasiya, shine kalman da Burkina Faso hukumar suka sai sun cire alaƙan diplomasiya tare da ƙasar Faransa. A cikin bayani da suka rubuta suka ce Burkina Faso tana sanar da mutanen cikin gida da waje na cewa Burkina Faso, hukumar Burkina Faso ta ɗauki ƙararin ta yanke alaƙanta kai tsaye daga ranar 26 ga wannan wata na Juni. Tun jiya kenan sun cire alaƙansu na diplomasiya. Suka ce wannan ƙararin, wannan decision kin ya zo ne bayan dogon nazari da hukumar Burkina Faso ta yi na alaƙa da suke da tsakanin Burkina da ƙasar Faransa, wanda suka ce alaƙa ce wanda ya kamata ta zamanto alaƙa ce ta mutunta juna, alaƙa ce ta yarda da juna, alaƙa ce ya kamata a ce kowace ƙasa ta mutunta ƙasan ba tare da ta yi mata shishshigi ba cikin harkoki da suke ta yi a ciki. Suka ce tun da shuruɗan dai a kafa alaƙa mai kyau ta diplomasiya tsakanin Burkina Faso da régime kin Faransa, suka ce abun nan ba zai taɓa yiwuwa ba, tun da régime ne, hukumar Macron régime ne wanda kullum yana tunanin mulkin mallaka, kullum suna kama ma mutane 'yan ta'adda wanda kullum sun addabi mutane a ƙasa Burkina Faso kuma a Sahel, da kuma discours na 'yan siyasan su kenan da suke yi duka don su ɓata sunan Burkina Faso. A sababin wannan tunani na mulkin mallaka da kuma cewa su kullum ƙasashen na manya wai su ne za su riƙa dominan mu, kullum maganar su za su riƙa zuwa, wannan abun suka ce ba zai yiwu ba. A shi yasa tare da duka responsibility, tare da duka inci, hukumar Burkina Faso ta ɗauki wannan decision don ta cire alaƙanta na diplomasiya. Hukumar Burkina Faso ta ƙara maimaitawa na cewa alaƙan diplomasiya ce suka cire, ba alaƙan al'adu da take haɗa mutane guda biyu ba, ƙasa mutanen Burkina Faso da mutanen Faransa. Suka ce alaƙa ce wanda kaɗai tana maganan diplomasi. A nan kuma Burkina Faso suka ƙara tabbatar ma da mutanen cikin gida da na waje na cewa hukumar Burkina Faso kullum tana riƙe da magananta da kalmanta, ta riƙa karɓan kowane mutane a cikin ƙasanta ba tare da sun tsananta ma kowa ba. Duka wanda ya zo za a girmama shi. In suna da 'yan kasuwa na ma ƙasan Faransa, babu wani zancen su riƙa cin zarafinsu a hukumance ko kuma wani abu. Kuma hamma hukumar Burkina Faso ta kirayi duka 'yan Faransa wanda suke zamna a cikin Burkina Faso da cewa kawai su girmama dokan Burkina Faso. Sannan kuma Burkina Faso ta ƙara maimaita na cewa tafiyanta na diplomasiya, tafiyanta na siyasa a buɗe suke da kowace ƙasa mai so a zo a yi alaƙa cikin mutunci ba tare da shishshigi ba, su suna maraba da irin wannan abun. Hukumar Burkina Faso kuma ta kirawo 'yan Burkina na cikin gida na cewa su girmama, kar su takura ma wani ɗan Faransa a ciki, kuma alaƙa da take tsakanin mutane a girmama ta, a riƙe ta.
Ka a sa wasu alaƙan raya al'adu ko na kasuwanci ko na 'yan uwantaka, ka haɗa shi da alaƙan diplomasiya. Ƙarshe, hukumar Burkina Faso ta ce su kuma suna ƙara maimaitawa, a buɗe suke, a shirye suke su riƙa tantamnawa tare da kowace ƙasa a cikin duka duniya, in dai ƙasar nan ta yarda su mutunta juna, su Burkina da su ƙasashen nan, a yi légalité, a ya zamanto cewa akwai adalci cikin al'amari, ya zamanto cewa kuma in ana yin wani alaƙa na kasuwanci, alaƙa ne na su su ci amfanin mu, mu mu ci amfanin su. Wannan bayanin Burkina Faso kenan na cewa sun cire ne alaƙan diplomasiya, amma da tare da kula na cewa 'yan Faransa da suke Burkina Faso babu wani zancen a ƙuntata musu. To Niger da Mali. Da Hausa sai mu ce kamar Burkina Faso wai ba ita bace yanzu ta farko, kuma wai Mali da Niger za su biya baya. A'a. Burkina muna iya cewa ma ita ce ta ƙarshe ta cire alaƙanta da Faransa. Mali tun wajejen 2023, tun wajejen janvier 2023 suka cire alaƙoƙinsu, duk da cewa akwai ambasin Faransa a buɗe tana ƙoƙarin yi ma 'yan Faransa aiki, amma tsakanin Mali da Faransa babu, ba a ba da visa. Ambassade su a Bamako ba ta ba da visa, ambassade kin Mali a Faransa ba ta ba da visa, babu wasu alaƙa na kasuwanci, babu wani alaƙa na tsaro, babu. Kawai ambassade kin dai Faransa yana buɗe a Bamako, haka ambassade kin Mali yana buɗe a Faransa don su riƙa ma 'yan ƙasan su aiki. To Niger, kun san da cewa tun zuwan CNSP akwai tarzoma da yawa tsakaninmu da Faransa, kuma musamman ma da ambassade kin da muka kore shi. To tun janvier 2024 kenan, yanzu fiye da shekara 2, ambassade kin Faransa a rufe take. Babu ma'aikatan Faransa da suke cikin ambassade. 'Yan Niger ko kuma wasu wanda ba Faransai ba ne amma suna ma ambassade kin Faransa aiki, duka su ma sun shiga harkan su. Ambassade kin Faransa tana rihe, babu abun da yake shiganta sai ƙura sai ƙudaje. A fiye da kusan yanzu shekara 2 ba mu da wani alaƙan coopération, ba mu da wani alaƙan kasuwanci, ba mu da wani alaƙan culture, ba mu da wani alaƙan soji tare da mu da ƙasar Faransa. Niger tun fiye da shekara 2 ta cire alaƙanta. Ambassade mu ta Niger a Paris a buɗe take don ta riƙa yi ma 'yan Niger hidima. Ambassade kin Niger a Paris batta ba 'yan Faransa visa, batta ba 'yan Faransa kowane hidima, amma dai kam wasu 'yan wasu ƙasa daban ana zuwa, suna iya zuwa neman visa tare da shuruɗai, tunda akwai ƙasashen wanda Niger ta hana ba su visa, cikinsu akwai har ma ƙasashen Turawan, ko kuma sai sun tai wasu ƙasashe daban. Wannan shine abin da yake faruwa. Kenan Niger ta jima da cire alaƙanta da Faransa. Mali haka, ba su rufe ambassade ba ne, amma babu wani alaƙa. Burkina ga ta nan ta zo ta ƙarshe, ita ma ta cire ta. Wannan mutane suna ganin na cewa tunda ban mu amfana da juna, kenan menene amfanin mu bar ambassade kin su aje? Musamman ma mun san da cewa da yawa kamar halin su Burkina Faso, ma'aikatan suna yi musu shishigi, suna ɗaukar rahotannin su suna aikawa. Wannan decision ce da ya kamata mu goya ma shugabannin mu baya, decision ta samun 'yancin kai da gaske da suke ɗauka. Su suke dibawa, su suke dogon nazari, su suke ganin cewa ƙasashe ga sunan, akwai wanda muke iya amfana da su, akwai wanda ban mu amfana da su, akwai wanda ya kamata mu ƙarfafa alaƙar mu da su, akwai wanda ya kamata mu cire alaƙar mu da su. Kullum muna goya musu baya, kuma fatan da muke, decision da suke ɗauka ta riƙa zama kullum decision ce don amfanin ƙasa, don ci gaban ƙasa, don kare mutuncin ƙasa, insha Allah. Ƙarshen labarunmu na yau kenan, sai mu haɗu da ku da sauran labarai. Allah ya kama mana, insha Allah. Allah ya sa mu dace.